أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a yanda za mu ci gaba da karatunmu a cikin tarihin magabata. A darasin da ya gabata muna cikin bayani akan Usama, wato ɗan Zaid, wanda muka kai inda bayani ya kawo mu a cikin wato gazuwa da aka yi, wato ba mun ji gazuwa ta Khandak, muka koma muka ji bayani akan gazuwa wato ta Mu'ta. A lokacin da aka yi gazuwa ta Khandak, wato ramin nan da aka yi a garin Madina, Usama yana da shekara 15, a yayin da lokacin da aka yi gazuwa ta wato Mu'ta ya kai shekara 18. Wanda muka ce wannan lokaci ne na Khandak ya samu damar shiga gwagwarmaya ta farko. Ta biyunta ita ce wannan lokacin da ya kai shekara 18, wato wanda ya tahi tare da baban shi, wato shine Zaid dan Harisa, wanda suka tai a wajen gwagwarmaya, wanda baban shi shine wato kwamanda kamar yadda muka ji. Wannan duka yana ɗan ƙasa da shekara 20. A yau labarin da za mu tashi shine wato a lokacin da kuma ya kai shekara 20 kenan daidai, wanda mala yake cewa a wannan wurin, wato a lokacin da aka yi wannan gazuwa ta Mu'takin nan, Usama ya yi gwagwarmaya sosai, ya yi zarumta, ya ƙoƙari, wanda har abin ya ba mutane mamaki kasancewa shi ƙaramin yaro amma kuma gashi da ƙwazo da himma, wanda ya yi wannan gwagwarmaya a ƙarƙashin wato kwamanda wato Khalid bin Walid, wadda muka ji bayan an kashe wa'ancan guda uku, baban shi Zaid da kuma wato Ja'far ɗan Abi Talib da kuma Abdullahi bin Abi Rawaha, duk mun ji wannan bayani. To sai yake cewa gwargwadon wannan abun da ya yi a wancan lokaci da zarumtar da ya yi, wannan ya samu wata dama a karo na gaba. Sai Malam ya ce menene abin da ya biyo baya bayan ƙoƙarin da shi Zaid, wato Usama dan Zaid ya yi a wancan lokaci, wanda duka gwagwarmayar da ya yi ta wannan da aka yi yaƙi, wato bai wuce shekara 20 ba, yana 18 kenan. To bayan ya kai shekara 20, sai Malam ya ce wani al'amari ya faru wanda yake da ban mamaki, wanda hankali ma yakan iya kasa ɗaukar shi. Amma dai tarihi ya ruwaito wannan labari cewa an ruwaito cewa lalle Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya sanya Usama dan Zaid ya zamo kwamanda na yaƙi bayan ya kai shekara 20 a wata runduna ta musulmi wadda za a a kai hari ga wato babban wato rundunan nan ta Rumawa. A wancan lokaci Rumawa suna daga cikin wato al'umma masu ƙarhi, masu iko, masu faɗa aji, suna da mulki, suna da sojoji, suna da ƙarhi sosai. Amma kasancewar shi mai zarumta da ƙoƙari, Annabi ya sanya shi zamo shine kwamanda a wannan yaƙi da za a kai a Rum kin. Sai zamo shine tare da a ƙarƙashin wannan runduna akwai manyan sahabbai a cikinta wadda musulmi suka tai tare da su. Kenan shine zamo kwamanda a wannan karo. Sai mala yake cewa lalle wannan daula ta Ruma ta kasance babbar daula ce, suna da ƙarfi sosai, suna da sojoji, suna da kayan yaƙi. Amma duk da haka Annabi ya sanya wato Usama dan Zaid a matsayin komanda na yaƙi a wannan lokaci, a tare da shekarun shi ba su wuce shekara 20 ba. Wato tare da cikin wannan runduna da aka tahi akwai Abubakar, akwai Umar da sauran wato sahabbai, akwai wato Ubaida bin Jarrah da kuma Sa'ad ɗan Abi Waqas da sauran dai sahabbai mayya mayya, wanda har daga cikin wato wanda suke ashara mubashirin bil janna kenan, akwai wasu daga cikin su, da kuma wa'annan manyan sahabbai ka Umar, wato Abubakar da Umar da sauransu. Amma duk da haka Annabi bai sanya Abubakar ko Umar ba ko wani daga ciki a matsayin komanda, ya ce Zaidu zai zama komanda ya an ta yaƙi a ƙasar Rum kenan. Amma kamin a kai ga wannan lamari Annabi wato ya yi wafati. Sai bayan wato a wafata Annabi ba raso shi ne aka zartar da wannan wato yaƙi kin. Shine mala yake cewa lalle al'amari ya faru wanda yake da ban mamaki. Ana cikin wannan tsari, ana cikin shirye-shiryen kai hari a ƙasar Rum, sai wato Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wato yayi wafati, ajalin shi ya zo gare shi, Allah ya karɓe shi. Amma bayan Abubakar Siddiq ya karɓi wato khalifa, ya zama khalifa ta Annabi, sai ya zama Umar dan Khattab da sauran sahabbai. Wasu daga ciki wanda suke ganin Usama kawai ya karamci, sai suke kawo ma Abubakar shawara, me zai sa ba za ka canza Wato komanda ba a madadin Usama ɗan Zaid, ka sanya wani daga cikin manyan sahabbai ya zama ya jagoranci wannan komanda, wato wannan runduna da za a kai hari a ƙasar Rum, saboda al'umma ce masu ƙarhi, masu milki, masu kuɗi, masu wato sojoji, suna da kayan yaƙi. Ya kamata a samu babba daga cikin wato manyan sahabbai ya zamo shine komanda. To abin da su sauran sahabbai suka ba Umar Abubakar shawara kenan. Kasancewar Usama ƙarami ne matashi, shekarun shi ba su wuce 20 ba, suke ganin a sa babba wanda yake laccizo daga cikin sahabbai. Amma da yake Abubakar abin da ya maida ma Umar martani a wannan, sai yake cewa, wato sai Abubakar ya fusata, ya hasala akan wannan, ya yi fushi, yake ce ma Umar, wato ya kai Umar, kana da ban mamaki. Wato ta yaya Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya naɗa mutum yana raye ya ce shi ne kwamandan yaƙi za a zo a ƙasar Rum, gaban ku an yi wannan, yanzu ba Annabi ya rasu ka zo ka ce mini in gayyara wannan abu, in ɗauki shawarar wasu daga cikinku, in canza Usama in sa wani daga cikin manyan sahabbai. Ai Annabi yana raye ya naɗa shi, duk da za a ta yaƙin baya a duniya, amma dai ya naɗa shi, kuma kasancewar ya san runduna ce mai ƙarfi mai kuma wato sojoji da kayan yaƙi, amma duk da haka Annabi da kanshi ya naɗa Usama ɗan Zaid. To ta ya za ka zo ka ce mini in canza shi in sa wani daga ciki? Ai wannan ba zai yiwu ba. Abubakar ya ce ba za a yi haka ba, yadda Annabi ya naɗa shi yana raye haka za mu tahi, duk da kasancewa akwai manyan sahabbai a ciki, za mu bi shi a matsayin kwamandan mu, mu shiga wannan runduna mu tahi mu kai musu hari. Haka ko aka yi, wato Usama ɗan Zaid suka tahi tare da rundunar da Annabi ya naɗa shi a matsayin kwamandan ta, wato suka kama hanya ta zuwa wurin wato wannan hari a ƙasar Rum, kamar yadda Annabi ya tsara musu kuma ya ba shi umarnin cewa zama kwamanda. Haka kuma aka kasance gwalgwadon yadda Annabi ya ga gwagwarmayar shi da zarumtar shi da ƙoƙarin shi, kuma lalle ya ba sahabbai mamaki, ya nuna musu zarumtar shi da ƙwazon shi da himmar shi, kasancewar duk da yana ƙarami daga cikinsu amma kuma mutum ne mai wato ƙwazo da himma. Da aka zo ko aka kai hari a ƙasar Rumawa, wato a jagorancin Usama ɗan Zaid, Allah ya ba su cin nasara, sun wato fatattaki wa'annan Rumawa, sun wato a kai musu hari, sun yaƙe su sosai ta yadda har sai da aka samu galaba a kansu. Suka samo ganima mai yawa sosai, saboda dama Ruma daula ce babba mai kuɗi, mai mulki, masu wato sojoji da kayan yaƙi. To da musulmi suka kai musu hari a wannan jagoranci na Usama, an ko samu cin nasara, aka kashe maiya daga cikinsu, aka wato samu ganima sosai a wannan yaƙi da aka kai ma Ruma, an samu babbar ganima ƙwarai ma kuwa. Sai yake cewa wannan ya ƙara ma Usama matsayi a cikin sahabbai bayan an dawo daga wannan yaƙi da aka kai a ƙasar Rum. Duk da wasu sun yi wato sun kawo ra'ayin a canza shi, sun ba da shawara zuwa ga Abubakar, amma Abubakar ya ce ba zai canza shi ba, kasancewa Annabi ne ya naɗa shi da kanshi, don haka haka za a tafi. Da aka tafi kuma wato a Usama a jagorancin shi an samu cin nasara, an yaƙi Ruma, an samu ganima sosai, an samu dukiya. To kaga wannan ya ƙara mishi martaba da matsayi a cikin wato sahabbai, sun ƙara ganin wato matsayin shi kenan. Bayan dawowa daga wannan ya samu wato matsayi a cikin manyan sahabbai, sun ba shi girma sosai. Da haka dai wato haka al'amarin ya kasance. A Usama mai zarumta ne, mai ƙwazo, mai himma. Duk da kasancewar shi yana wato matashi ƙarami, shekarun shi ba su wuce 20 ba, kaga ga gwagwarmayar da aka yi ta farko wadda ya so ya shiga ita ce ta Uhudu. Kasancewar shi bai kai lokaci na 15 ba, shekaru 15, Annabi ya ce ba za a je da shi ba, wanda ya koma yana kuka. A karo na biyu da aka zo za a yi Khandak, Annabi ya ba shi dama bayan shekarun shi sun kai 15. Aka zo kuma a karo na gaba bayan za a tai wato gazuwa ta wato Mu'takin nan, a nan kuma ya kai shekara 18, wanda shi ma an je da shi a ƙarƙashin jagorancin baban shi, shine wato Zaid ɗan Harisa, wanda kuma a wannan lokaci aka kashe baban shi yana komanda, aka kashe Ja'far ɗan Abi Talib yana komanda na biyu, aka kashe wato Abdullahi ɗan Abi Rawaha yana komanda na uku, wanda komanda na huɗu da ya karɓa shine Khalid bin Walid, kamar yadda muka ji, wanda wannan bayanin mun ji shi a abin da ya gabata. To a wannan ne aka ga zarumtar Usama da ƙwazon shi da himmar shi da gwagwarmayar da yi, wanda wannan tabbayu har Annabi ya naɗa shi a matsayin kumanda a daular Rumawa.